Bismillahir Rahmanir Rahim. Silar Maraici, kashi na 20. Wani daɗi ya ji yana mamaye ilahirin jikinsa. Ya buɗe motar ya shiga ciki da basmala da addu'ar hawa haban hawa. Suka hau kan titi yana tafiya a hankali. Daidai bakin titi kusa da gidan mai, Nawal ta ce a nan za ta sauka saboda gidansa na bakin titi. Rayyan ya faka motarsa ta fita. Mariya za ta bi bayanta, Nawal ɗin ta hana ta. Ta hanyar saka hannuwanta ta tura ta cikin motar. Madiha ba don tana so ba ta koma ta zauna tana matse fuska. Ki yi haƙuri mu ƙarasa, kin ji? Ya faɗa mata a cikin murya mai daɗin sauraro. Barce da shi ufan ba ya hau kan titi suka ci gaba da tafiya. Wani unguwa ne? Sultan Road. Ta ba shi amsa kanta na kan titi. Ruwan ya tsaya, rana ta dallare ko'ina. Zan sauka a nan. Madiha, please, ki bari na sauke ki a gida. Muryarsa da daɗin sauraro a nutse kuma a hankali cikin lafazin rarrashi. Suka ci gaba da tafiya akan titi, ya murɗa bolum ɗin waƙar Idris S. Yana bi a hankali, wani daɗi na sake mamaye shi. Yau ga shiga ruhinsa, Madiha a mota ɗaya, kuma su kaɗai, abin sha'awa. Kalaman da mawaƙin ya faɗi yana biye da shi, sun yi daidai da kalaman da zuciyarsa ke son sanarwa Madiha, don ita ɗin mallakin zuciyarsa ce. Gashi kuma alhamdulillahi burinsa ya cika, tana kula shi duk da kulawar ma ba ta daɗin rai ba ce. Waƙar ya ci gaba da bi a hankali yana saurara, yana tuƙi, yana kuma jiwa ya kalle ta. Har waƙar ta ƙare, wata mai suna Rizin ta shigo. A haka suka ƙarasa unguwar, Yazid ya ɗan juya ya kalle ta. Me house number? Ka sauke na anan. Please Madiha. Mu daina musu. Me nambar gidan? 578 FD. Wow. Akwai gidan uncle ɗina maƙotanku ne. Maybe ma kun san sa ai. Su suna 577 FD ne fa. Ban san su ba. Ba gidanmu ba ne. Ba mu daɗe da dawowa ba. Ta ba shi amsar a haka ba tare da damuwa ba. Ya kasa gane me take nufi. Don haka ya ƙyale ta kawai, bai sake cewa da ita komai ba. Ya kai ta har ƙofar gidansu. Ta fice da sauri bayan ta ce masa, "Mun gode." Murmushi ya yi ƙawatacce. Yana mai binta da kallo har ta karasa shigewa cikin gidansu. Kasancewar unguwa ɗaya suke da babbansa, Babba Haidar, gidan ma amanna suke da juna. Suna su na 577 FD ne. Don haka ya biya ta gidan suka gaisa kafin ya wuce unguwarsu. Ransa fes tamkar an masa babbar bishara. Haka yake jinsa cikin wani irin maɗaukakin farin ciki mara misaltuwa. Ranar kowa sai da ya gane Rayyan a cikin farin ciki saboda fara'ar da ya ta yi yana hira da 'yan gidansu. Wannan kenan. Ranar Asabar ita ce ranar da ta kasance semester break party wanda jami'ar Birmingham ta shirya ɗalibanta da ke cikinta. Tun safe sai Hibba da Fariha ke shirye-shiryen kayan da za su saka, haɗi da takalma da 'yar jakar da za su rirriƙe. Madiha na kwance akan 'yar katifarta da ke al'ada take yi. Don haka ta ci gaba da kwanciyarta tun bayan da ta ƙarasa dukkanin abubuwan aikace-aikacenta. Fariha ta shiga cikin ɗakin nasu tana bubbuga ƙafafuwanta. Wash, Allahna, na gaji wallahi. Kin ji yadda gaɓoɓin jikina ke sarawa? Madiha ta daga kai ta dube ta kafin ta mayar da kanta kan 'yar rediyon da ke gabanta ta mahaifiyarsu tana saurara can gefe. Sannan ta ce, "Sannu, yauwa, wai ba za ki tashi ki shirya ba ne?" Shirin me fa? Ta faɗa mata tana rage sautin rediyon da ke hannunta. End of the semester mana da za a yi na party yau. Cap, me abin cap kuma? Yanzu fa sai ki ce ba za ki ba ko? Me zan je na yi a can, Fariha? Amma kin san dai idan baki je ba zan ji daɗi ba ko? Ki ji ki, ke kuma fa? Mu da ba department ɗinmu ɗaya da ku ba? Bayan haka ma ai Hibba ita ma family ce. Duk da haka dai Madiha, kin san ba zan ji daɗi ba idan baki je wajen ba. Madiha ta kyalkyale da dariya kawai, tana mai girgiza kanta. Fariha ta kulu dariyar Madiha, tana kaɗa kai kawai, ta ja ƙofa. Ai shi kenan, sorry ta wajena, na bi sorry da gudu na kwarfi. Kash, don Allah ki kwarfo kwarfewar da kika yi masa, ya rabu rai ta. Suka tuntsire da dariya.
Nan dai Fariha ta yi ta yi wa Madiha magiya da naci, har ta samu ta shawo kanta ta amince za ta je. Ki ɗauki ɗaya daga cikin kayan da Hibba ta bamu. Ki saka kin ji? Wallahi ba zan saka ba, nawa zan saka. Ko wancan ɗayan ma da na saka a cikin aji, jina nake wata daban. Nawa zan saka, idan ya so, idan na je su koro ni. Madiha, har ka manya ce fa, sai ka daure ka yi shiga irin tasu. Allah zan fasa zuwa. Ki yi haƙuri tawan, saka nakin. Yauwa. Hibba ce ta kira ta a waya. Tana neman Fariha. Fariha ta miƙe da sauri cikin rawar jiki ta nufi sashin nasu. Sun bata lokaci wajen shiryawa don har Ummin ta nufi sashin su Hibba ba su tafi ba. Da ke Ummin da mahaifiyar su Hibban wata malama na zuwa ta musu ƙarin karatun Alkur'ani mai girma da littattafai da suka shafi addinin Islama. Wata ƙwar su Hibba ce ta biyo su don tafiya wajen Fatin. A lokacin mahaifiyar su Madiha, Ummi ta fito daga cikin gidan. Hajiya Ruwaida ta rakato har ƙofar ita. Hajiya Ruwaida ta rakato har ƙofar fita. Don sam Hajiya Ruwaida ba ta da jin kai ko ɗagawa da nunin ita matar mai kuɗi ce. Na'ima ta tsuguna har ƙasa ta gaishe da su. Lafiya ƙalau, Hibba tana ciki. Eh ita, na gode. Na'ima ta amsa Hajiya Ruwaida. Na'ima ta amsa Hajiya Ruwaida haɗi da juyawa ta kalli Ummi bayan ta kalle ta karo na uku. Ummi ta yi ɗan murmushi bayan sun gaisa. Na'ima ta mayar mata da murmushi kafin ta saka kai ta shiga cikin gidan. Tana mai sake waiwayen Ummin. Kin gane ta kuwa? Ban waye ta ba. A nan gidan da ke jikin gidan nan suke. Allah sarki. Ina lokacin da kika rarraka ni maƙota muka gaggaisa. Kin san ranar wata Laraba ne. Ana igobe za ku tafi ƙauye da su Madiha. Da na ce ki raka ni. Ana igobe za ki tafi ƙauye da su Madiha. Da na ce ki raka ni ma, sai na ce ki bar shi tunda aiki kike yi. Eh tabbas an yi haka. Ranar ke kaɗai kika shiga maƙotan, ba muke rakiya ba. Muna ta shirye-shiryen tafiya ƙauyen Rafin Kanya. Eh to a ranar na shiga gidan. Sai kuma wani abin mamaki, yarinyar gidan ajinsa ɗaya da su Hibba, sunanta Na'ima. Allah sarki. Sannu da ƙoƙari Hadiza, ni bari na koma ciki. Sannan ki dai Hajiya, Allah ya saka muku da alkhairinsa, ya ƙara arziki. Amin Hadiza, tare da ke. Suka yi sallama, Ummi ta koma boys quarters inda suke. Madiha ta zaune a falo, ta saka wani material ja, ta ci ado a cikin mayafi baki. Tana shafa basilin a leɓanta. Bayan ta zizara kwalli a idanunta. Shiryawa ake? Eh Ummi, sannu da dawowa. Yawa Madiha. Ya karatun Ummi? Alhamdulillahi Madiha, mun gode wa Allah. Wasu Fariha nake jira, ni na ma gama shiryawa. Ba za ki sauya wasu kayan ba? Wannan ma sun ishe ni Ummi. To shikenan, Allah ya taimaka, ya ba ku sa'a. Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Amin Ummi. Yauwa, ku dai tsare mutuncinku. Insha Allahu Ummi. To masha Allahu. Suna dai zaune suna hirarrakinsu. Madiha tana zaman jiran Fariha. Ba jimawa kaɗan sai ga shigar Farihan ta ci ado cikin ɗaya daga cikin kayan da Hibba ta bata. Na doguwar riga 'yar kanti fara mai dogon hannu. Ta yane kanta da mayafi kalar toka. Takalmanta ma kalar tokan ne. Ummi da rabin rai, na yi kyau? Masha Allah, sosai ma duk kun yi kyau. Godiya nake Ummi. Kin yi kyau sosai Farihana, kyau iya kyau. Godiya nake Madihana. Ke ma kin sazo kyau sosai. Suka kyalkyale da dariya, Ummi da ke bin su da kallo tana ta murmushi kafin ta ce, Allah ya kai ku lafiya, ya da ku lafiya. Ku tsare mutuncinku kun ji? Suka amsa mata kafin daga bisani su tashi su tafi. Hibbata mai direbin motar tasu, Fariha na baya ita da Madiha. Yayin da kujera ta kusa da direba, Na'ima ce a zaune. A haka suka ƙarasa makarantar tasu ta Birmingham University Nigeria. Ɗalibai na ta dafifin shiga cikin makarantar. Ta cika makil ba masaka tsinke. An yi decorating auditorium ɗin cikin customizing color da ke jikin bat logo na makarantar.
Hiba ta faka motar tasu a wajen ma'adanar motocin ɗalibai. Kafin daga bisani suka shiga wajen taron. Sun yi matuƙar yin kyau sosai su duka huɗun. Kowanne a cikinsu yana ta haskawa. Kowanne a cikinsu yana ta haskawa gwanin sha'awa. Wani waje suka nufa da ke jere da wani teburi. Wani waje suka nufa da ke jere da wani teburi da aka ƙawata shi. Da wani teburi da aka ƙawata shi cikin kwalliya ta alfarma. Bayan sun zazzauna ne, ɗalibai da suka san su suka jajje wajen suna gaisawa. Madiha sai rarraba idanu take yi, domin yawancin waɗanda suke wajen 'yan department ɗin su Fariha ne. Don haka ta kasa sakewa. Cikin haka sai ga zuwan Sunur. Daɗi ya sake mamaye zuciyarta da kewaye. Suna ta 'yan hirarrakinsu har dai aka fara gudanar da liyafar fati ɗin. Bayan an buɗe taro da addu'a, aka shiga hada-hadar liyafar. Wajen zayyano gundarin liyafar ya zuwa refreshment da aka faffara kawai ɗalibai. Wannan kenan. Yana zaune akan kujerar ɗakinsa, ya yi kyau sanye cikin ƙananan kaya da suka amshi zatin ƙirarsa kuma da kyawunsa. Wayarsa da ke hannunsa ce ta fara kukan agajin a ɗauke ta. Tamkar ba zai buɗe wayar ba, sai kuma ya daure ya buɗe yana duba miss call ɗin da aka yi masa a wayar. Mami ta kira shi, Baby Sat ta kira shi, haka ma Hajiya Bintu ta kira shi. Don haka ya fara kiran Mami, tambaya ta masa akan ko yana tare da Baffa? Ya ce mata a'a. Daga nan kuma ya kira Hajiya Bintu da ta yi masa miss call guda uku. Nan ma magana ce da ta shafi 'yan matan da take haɗa shi da su, ko zai auri ɗaya daga cikin yaran iyalan ƙawayenta? Daga ƙarshe kuma ya kira Baby Sajida da take shaida masa haɗi da masa tilas akan zuwan liyafar fati da makarantar ta ɗauki nauyi. Bayan ya ƙarasa amsa wayar, ya saka ta a silent ya ajiye a gefe. Ya dabi 'yan mintuna 10 kafin ya ƙarasa shawara da zuciyarsa, ya miƙe ya nufi makarantar. Ransa da zuciyarsa na addu'ar Allah ya sa ya haɗu da muradin ransa, wato Madiha. Yana tafa a mota, hannunsa ɗaya akan sitiyari, yayin da ɗayan yake riƙe da wayarsa yana karanta labarai da shafin BBC suka saka, wanda ke manhajar Facebook. Sannan a hankali ya ƙarasa makarantar. Tun daga main gate kake iya jiyo sautin da ke nuni da cewa ana wata hidima a cikin makarantar. Ƙarasawa ya yi wajen taron. Ana ta hada-hada, wasu na shiga wasu na fita. Kowanne ya ci ado cikin shiga ta alfarma mai kyau da tsada. Tsayawa ya yi yana bin su da kallo. So yake idanunsa su ɗora ganinsa akan mallakin zuciyarsa. Ya ɗan yi kamar minti 10 zuwa 15 a zaune a cikin motarsa kafin ya fita daga ciki. Wayarsa a hannunsa yana laluba call logs ɗinsa. Laluba wayar T-Boy ya yi ya kira shi. Maza, kuna ina? Alright, gani nan. Yana katse kiran ya mayar da wayarsa cikin aljihun gaban rigarsa. Kai tsaye ya shige cikin wajen taron bayan ya nuna gate pass. Wurin ya ƙayatu da kwalliya gwanin ban sha'awa. Komai baki da fari, har da kujerun zama da teburansu, wato black and white semester party. Wurin da aka rubuta VIP table ya nufa. T-Boy ne zaune da B Junior da Na'im. Sashin maza daban, haka ma sashin mata daban. Kowane ɓangare ne tebura ne kashi-kashi da suka ƙunshi fannin VIP da ma regular table. Bayan haka akwai malamai na kowane ɓangare na makarantar. Akwai sauran staff da ke aiki a makarantar, ciki har da vice chancellor da sauran masu manyan mukamai. Bayan an hallara aka sake yin addu'o'i na musulunci saboda manyan baƙi da suka sake zuwa. Sannan Kiristoci ma suka wasafa ɓangarensu. Daga nan kuma aka fara gudanar da dukkanin jadawalin makasudin taron da ya haɗa su. Rayyan ya nufi wajen su T-Boy ya zauna bayan ya ba su hannu sun gaisa. T-Boy, maza, an iso kenan. Rayyan, eh, na iso T-Boy. B Junior, maza. Rayyan, ya ne mutumina? Na'im, cousin. Rayyan, cos. Bayan sun gaisa ne dukkaninsu suna zazzaune a kan tebur na alfarma na VIP. An cika su da ruwa da lemo da su kek da sauran abubuwa a kai. Masu kula da masaukin ɗaliban na ta hada-hadar kakkawo kowane abu a kan tebur, abinci da abin sha da sauran kayan kwalam da na makwalashe.
Ɓangaren matan na kallon na maza. A teburin farko Baby Sati take da Na'ima ƙanwar Na'im da wata Fatima. Teburi na biyu da ke kallon nasu Fariha ne da Madiha da Hibba da Sunawal da Nur. Cikin ikon Allah, Rayyan ya ɗaga kansa daga sikirin ɗin wayarsa da ke hannunsa yana dannawa. Yana juyawa haɗi da ajiye idanunsa ba su faɗa ba akan komai sai kan Madiha da ke murmushi tana kallon wayar hannun Hibba. Wani bakon yanayi ne ya riske shi, ya kasa janye idanunsa daga kanta. Sosai ya tsayar da hankalinsa da nutsuwarsa a kanta. Bai san ma yana yi ba, domin baki ɗaya hankalinta na kan wayar Hibba, suna karanta wani labari da aka turo a blog. Sajida na ɗaga idanunta ta hango shi ya zuba wani waje ido. Bin idanunsa ta yi da inda ya tsayar da kallon nasa. Tana juyawa sai ta hangi Madiha. Wani abu ya taso ya tokare mata makoshinta. Ji take tamkar ta tashi ta bibbige Madihan. Mustare! Sat! Ta ɗan ɗaga murya tana kiransa. San bai ji me take faɗa ba. Ya shagala da kallon Madiha. Wannan abu da ya yi ba kaɗan ba ya sanya wutar ƙiyayyar Madiha ta ƙaru a zuciyar Sajida. Gashi ba dama ta tashi ta koma inda yake, an saka wani dogon ƙarfe an raba tsakanin wajen zaman maza da mata. Rayyan ya daɗe yana kallon Madiha, bai janye idanunsa ba har sai da ita Madihan ta juya baya suna magana da wata coursemate ɗinta. Haka dai aka ci gaba da gudanar da liyafar taron. Rayyan dai ya ji daɗin zuwa taron saboda idanunsa sun ɗauki masa hoton Madiha, yayin da zuciyarsa ta yi gamo da abin da take bege. Tabbas ranar ta kasance masa wadda ba zai taɓa mantawa da ita ba. A cikin abubuwan da za a gudanar a taron akwai ba da award da za a yi ga wasu malaman na cikin makarantar saboda ƙwazonsu da kuma babbar gudunmawa da suke bayarwa ga karatun da ɗaliban da ke cikin makarantar baki ɗaya. Yazid na ɗaya daga cikin malaman da za a ba wa kyaututtukan. A lokacin da za a ba shi, ya nufi teburin su Madiha, ya ba ta wayarsa kan ta ɗauke shi a hoto a sanda aka miƙa masa award ɗin. Hakan kuwa aka yi, ta fita zuwa wajen ba shi award ɗin, sanye cikin kayanta da suka yi mata matuƙar kyau, tamkar a sace ta a gudu, saboda maɗaukakin kyawun da ta yi. Abin da ya sake ƙara mata kyau ma shine jan bakin da ta saka a ɗan ƙaramin leɓɓanta. Rayyan ji yake ina ma ya je ya hana ta. Gashi mazan wajen duk sun zuba mata idanu. Hakan ya sosa masa rai saboda yana da tsananin kishi akan abin da yake so. Ya tsiri miƙewa tsaye da mazan bayansa su daina kallon Madiha. Ya kare saitinta ya tsaya. Mutane na ta ce masa, "Ɗan matsa, ba ma gani. Kaga ɗan matsa. Ha'a, abokina, ɗan matsa, ba ma gani. Please take out. You are blocking our view. Mr. Man, please have a seat." Waɗannan su ne kaɗan daga cikin maganganun da mazan da ya kare suke ta faɗa. Bai samu nutsuwar zuciyarsa ba har sai da ta koma ta zauna wajen zamanta. Ya samu kansa da soke na nauyar ajiyar zuciya har sai da Steve Boy suka jiyo suna tsokanarsa. Nam ya ɗan yi murmushi yana kallon Rayyan kafin ya ce da shi, "Ka gaya mata you are into her?" Ban gane ba. Ina nufin ka sanin mata saƙon da ke cikin zuciyarka? Tukunna dai. Amma na fara nuna mata waɗansu abubuwan da kalamai. Gwara dai ka yi gaggawa sanin mata kafin wani ko wasu su yi maka shigar sauri. Rayyan ya juya ya danƙara masa harara, haɗi da sake gyara zamansa, yana bin Madihan da wani irin kallo. Irin kallon nan mai sanar da saƙon zuciya amma da cikin idanu. Na'im ya sake kallon Madiha, sai kuma ya kalli Rayyan kafin ya sake cewa, "Ina ganin ta area ɗinmu, ‘yan biyu ne ma ko?" "Eh, ‘yan biyu ne. Jikin gidanku suke ai." "Oh, really? Ka san fa wannan malamin namu a gidan yake ai. Yazid yake ko Khalid ɗin nan ko?" "Eh, Yazid ɗin. Gidansu ɗaya kenan. Maybe, amma ba sa kama at all ai. Ya, ba sa kama. Ai da ba a gidan yake ba. Cause da babu kowa a gidan ma, sai wasu ina tunanin ma masu jiran gidan ne. To daga baya 'yan gidan suka dawo daga ƙasar waje. Ok, ya. Ka san wani abin mamaki?
Na me fa? Suna min yanayi da su Hajiya fa a fisge. Ina nufin su Madiha ɗin da wata. Oh, please. No, da gaske nake. Sai dai an ce kowa yana da mai kama da shi. Allah akwai wata 'yar babba haka. Ba wani can ba, tana yanayi da su babba. Takaicin kalamansa ya sa Rayyan ya juya ya masa wani kallo kafin ya taɓa baki haɗi da ya matsa fuska kawai. Na'im ya ƙyalƙyale da dariya kawai shi ma kafin ya ce, "Wata rana za ka gani." Ya juya suka ci gaba da hirarsu da City Boy. An ci an sha an gyatse kafin a shiga fun activities. Su Madiha suka tashi suka tafi bayan Yazid ya ce su taho za su tafi. A lokacin Rayyan an kira shi a waya ya tashi ya fita. Ko da ya dawo bai samu haɗuwa da su Madiha ba. Ya ciji leɓe ransa duk a jagule. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 20, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 21 domin jin yadda ta kaya. Kar ku manta da yi mana subscribe, liking and share. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,